To gashi nan kamar yadda kuke gani, bayan amaryar Salim Goje ta gama wannan rubutun da na karanta muku a wannan part 1 zan ce ko, to sai kuma wannan uwar gida kenan ita ma ta fara baza nata kalan capacity din. Uwar gida ta ce, ba zan tona miki asiri akan wasu laifukan ki ba, maybe kin daina, Allah ya fi sani. So idan depression ke damun ki, wato ciwon damuwa ke damun ki, ki je ki ji da shi. Ta kara da cewa ke da baki sallah sai shaye-shaye, har kina da bakin zagin wasu, rashin tarbiyyan daga gida ne. Yadda kika nuna kina ƙaunar mijinki, ban taɓa tunanin zaki yi wannan shegantaka gare shi ba. Kar ki manta da rayuwar da kike yi a America. Nan da nan Shafa ta kawo rikicin ita amaryar, rikicin ita Hafsat da mahaifinta. Yanda gashi nan kamar yadda kuke gani, ita Hafsat din ne ko ta yi wa mahaifinta kaca-kaca akan abubuwan da ya faru. Bana so ma na karanta wannan gaskiya, sai dai ku yi post, ku tsaya ku yi post na wannan abun ku karanta da kanku. Yanda gashi nan dai take cewa ba ta son ta gan shi kusa da ita, ta tsane shi, abubuwan da ya faru, ta ce Allah zai mishi wulakanci, kaza kaza dai haka nan dai, gashi nan dai haka. Shafa ta ƙara posting chatting ɗinta da ita Hafsat ɗin, inda Hafsat ɗin ke bata labarin yadda mahaifinta ya rabu da mahaifiyarta, kuma wai yana so ya kashe dan uwanta da ita, yana so ya yi kidnapping ɗinsu, yana so ya sa a yi kidnapping ɗinsu, maganganu da haka gashi nan kuna gani. To shine dai ita Shafan ta dinga sakawa kuma irin abubuwan rikicin da ke family ɗin ita amaryar tata. Wannan ya kamata ya zama to darasi. Ta yaya zaki ɗauki labarin gidanku ki je kina gaya wa kishiya kuma a chatting? Wannan gashi nan kamar yadda kuke gani, comment na farko ke cewa magana ake yi na Salim Goje, amma ita uwar gidan kuma ta fara kawo maganar da ita amaryar ta gaya mata bayan ta yarda da ita ce take bata labarin family ɗinta. Comment na biyu ke cewa borin kunya ne kawai dai. Comment na farko a nan ke magana akan ita Shafan bata karyata cewa bata yi wa amaryarta asiri ba, waye dai haka nan, gashi nan dai, kuma bata karyata halayyar mijinta ba. To gashi nan dai kuna ganin comment daban-daban. Gashi nan dai kuna gani, har comment na farko a nan ke kira ta da ke kiran Shafa da mumu akan abubuwan da take faɗa akan ita amaryar tata. Comment na farko ke cewa ya tabbata cewa ita Shafan ta san mijinta maneman mata ne, ta san halin shi, amma kawai ta zaɓi ta zauna da shi ne saboda kuɗi, saboda ba gara ta yi kuka a babban gida a Abuja da a ce tana Taraba, garin ta kenan. Comment na biyu ke magana akan, kun san ita Shafan an ce bazaura ce ko, ta taba aure a wani gida, ta tafi a matsayin mata ta uku, sannan ta fita a wannan gidan, sai ta zo kuma ta aure Salim Goje. Shine wannan ke cewa to a ita ma ta yi soyayya da mijin wata kafin nan ta zo ta auri Salim Goje, me yasa take nuna kamar ita waye waye haka nan dai. Gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban. Wato ai ta yi soyayya da mai mata ne sannan ta tafi a na uku, so ita ma ta waye haka nan dai. Saboda a nan Shafan ita ma ta yi magana ne akan Hafsat, tana maganan cewa Salim yana neman mata kaza kaza kaza. Ita ma ai lokacin da kafin ya aure ita Hafsat din, ya ɗauki Hafsat ya je da ita a Saudiya a lokacin during Ramadan, a watan azumi, lokacin ita tana da ciki. Shine take cewa ai sai Allah ya saka mata. To shine wayannan maganganun suke cewa ita ma ai Shafan din tana nuna kamar ita kaza kaza, ita ma ta yi soyayya da mai mata kafin ta aure Salim Goje, har ta aure mai mata, to kaza kaza kaza. To shi dai wannan kawai wannan rayuwar nan kun gani, abinda kai ma wani sai ayi maka. Ita Shafan kafin ta aure Salim ta je ta aure wani, ta yi soyayya da mai mata, waye, ya tashi ya dawo. Da ta zo ta aure Salim, Salim shi ma ya je na soyayya da Hafsat, sun tafi umra tun kafin ya aure Hafsat ɗin, dab da bikin su ne dai lokacin, ai kun tuna. To shine dai kuma yanzu gashi nan ita kuma ita ma Hafsat din shi ma ya je na soyayya da wasu, kaza kaza kaza. An ce muku kama tudini to dan. Nan Shafan ta ƙara kawo maganar yadda mahaifin Hafsat din yake yi da mahaifiyarta, yadda suka yi waye waye haka nan dai. Bana kun san na ga muku bana son saka baki a cikin wancan maganar family din su wannan din, ku karanta da kanku. Sai ta ƙara kawo maganar yadda Salim ya ɗauki Hafsat lokacin tana da ciki wata 8, ya je ta manta da bakin cikin da ta tusa mata, kaza kaza kaza. Gashi nan dai kuna gani. Akan maganar haihuwa kuma da ita amaryar ta ce Shafa ta ɗau alwashin ba za ta haihu ba, shine ita uwar gidan ke cewa kada ki manta kina da PCOS, wannan polycystic ovary syndrome da yanzu an canza masa suna. Kun san an ce yawanci yana kawo jinkiri wajen samun ciki. To shine dai haka ita Shafan take tunatar da ita. Shafa ta kara da cewa idan kina da matsala da mijinki, ki je ki yi tsakanin ku, kar ki saka ni ciki. To yanzu kun je ɓangare biyu kenan, na saka muku ɓangaren amarya, ita ce ta fara kawo magana a social media, sai kuma ga wannan shine maganganun ita uwar gida Shafa.
Don tun da take zuwa gidana, ni na san yana son ta. So amma ita a lokacin na san ba ta son shi.
Yanzu zan zo na karanta muku comment section ɗin Salim Goje da kuma maganganun ita waye, zan kawo muku sauran bayani dai haka nan, sai mu gani wane ne menene haka nan dai.
Kuma a lokacin dai ba ta
To me za ku ce game da wannan a yanzu?